Sidi Maula. Maula Tasiri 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 Maula.
Wayo Allah ne. Wayo Allah ɗin nan. Allah, Allah ka tashi ka faɗa biyo Allah nan, Allah ka bata lafiya. Kai, kai.
A dai kin ci gaba da addu'ar kuka ba zai tsinana mana komai ba. Ba mu da yadda za mu yi da wannan lamari.
Waye Muktar?
Gani. Assalamu alaikum. Ina? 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 Kwanta kwanta ina.
Ka yi haƙuri.
Ba abin da kika mai ina ba kimin komai ba, ni dai kawai ina son dai ki tashi ki ce ba za ki ƙara bara da maula ba, dan idan kika mutu kan wannan turba ba zan yafe bala da maula ba mama. Ba na so, ina son ki ce kin daina mama. Hmm? Likita duba ta mana. Ke likita. Ke likita. Auna ta mana. Menene? Mama? Mama? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama? Ina?
Ina yin tambihi ne don a gane zance na, kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina, amma kun fita kuna ta bara ya zan da raina.
Mutari? A'a.
Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance.
Mutari? Ha, Mutari, ai ya kamata ka tashi ka fita ka nemo ko? Mm? Ka san fa tun jiya aka share zaman makoki. Ba wanda zai sake kawo mana abincin sadaka cikin gidan nan.
Salamatu, abin da yake damuna shine in na ta mutu akan sana da kin jini a rayuwata. In na ta mutu akan hanyar bara da maula.
Allah ya jikanta. Ai nata ya riga ya ƙare. Sauran mu kuma sai ka tashi ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin mu tun kafin olsa ya kama mu. Haba, ai gwanda ka Ka fita, ni ma in samu in sake. A ce an ijiye mutum a cikin gida, sai ka ce wani abin nan an hana shi motsi. Ka gwanda ma ka yi ka fita.
Maula Tasiri Maula. Maula Tasiri Maula.
Ah, ya aka yi dai?
Na?
Ya aka yi?
Baka gane ni ba ne?
Tun na gane ki sai yaya?
Dan Allah, ai mun daina faɗa. Ya haƙuri ka buɗe min na fake.
Bari ki jajiya, babu kowa, ai sun tashi daga gidan. Babu kowa, sun koma Abuja da aiki.
Abuja?
Kwarai kuwa, can suka koma da aiki.
To yanzu Tun da kaga ga hadiri, dan Allah buɗe min na shiga na fake saboda yarinya a bayata.
Hajiya, babu halin ne muke haka, da a ce dai ke mutuniyar arziki ce, ba ja'ira ba ce mara mai neman tashin hankali, da sai na baki ko na mota ki tafi kan ruwan nan ya sako, kin ga gashi nan sai ki ta karuwa da zama ruwa ya miki duka.
An gaya maka matsiyaciya ne ni da zan karɓi kuɗi a hannun matsiyacin da gadi ka. Mutane, mutane, taimaka. Wani Allah, mama, baba, baba, mutane.
Me haka?
Ruwan sama ne ya jake mu, mutane, ni da ita, nan Allah.
Salamatu, ba kya jin magana, Salamatu. Salamatu, na ce ki daina yawo da yarinyar nan, ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Haba Salamatu, dan Allah, me yasa ba ki jin magana?
Mutane, yanzu ba lokacin wannan magana ba ne, ka taimaka mu ceto rayuwar yarinyar nan dan Allah.
Sa kaya mu tafi asibiti. Sa ki shirya da wuri.
Mutane, to ka cire mata, ka cire mata zanin, mutane. Wayo Allah na. Na shiga uku na. Shikenan na rasa yata.
To yanzu me abin yi, likita?
A babu abin da za mu iya yi a halin yanzu. Za mu baka takarda ka je ka biya kuɗi a inda ake biyan kuɗi a asibitin nan.
Yanzu sai na je wurin su kenan?
Ka je ka biya kuɗin ka karɓo maganin da gaggawa.
To yanzu in je in same su?
Eh. Ke kuma hajiya, ki yi haƙuri, Allah zai bata lafiya. Allah zai tashi kafaɗinta da gaggawa. Ku ci gaba da ƙoƙari.
Maman baba, dan Allah karki mutu. Wallahi ina son ki, ina son ki yata. Na sani da ban fita da ke ruwa ya da ke ki ba. Ina son ki, kin ji? Kin ji?
Me kuma ka dawo yi Mutari? Bayan an ce ka yi gaggawa ka kawo abin nan?
Salamatu, kuɗin nan sun yawa. ₦27,000 har da 300. Wallahi ko 500 ban kwana da ita ba.
Wallahi duk inda za ka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba, Mutari.
Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance na.
Salamu alaikum.
Alhaji Aminu alaikum salam.
Malam Muktari?
Eh.
Barka da.
Barka da asuba.
Kai kake sallama?
Eh, ni nake sallama.
To, masha Allah. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya amma ba lau ba.
To.
Wallahi yar wuri na ce ba lafiya. Ana da buƙatar kuɗi wajen ₦20,000 da wani ba asibiti. To shine na ce bari in zo ko zan samu aron 20,000, ƙarshen wata sai a kawo insha Allah.
To, da farko dai zan fara cewa wannan yarinya Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗarta.
Amin.
Abu na biyu, maganar kuɗi wannan Malam Mutari ai mai sauƙi ne. Ya fi komai sauƙi, 20,000 da wani abu ai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Fatan mu dai Allah ya ba wa yarinya lafiya. Kuma da Allah ma ya sa jiya ka zo. To da wannan 20,000 lakadan tana nan aji. To ka san da yake mutum da yake hulɗa da manoma, kuɗi duk sun koma buhu. Jiya aka kawo min riɗi da auduga da barkono na saya. Za a ɗora su zuwa kudu. So in Allah yadda Malam Muktar, in dai za a yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗaya return zai zo insha Allah, sai ka zo ka karɓa.
Ma'ana kenan babu?
Yawwa, kai in ma magana za ta kai wata ɗaya kyauta za a baka wannan kuɗi, ba magana rance. Ne maka alƙawarin wannan, nan da wata ɗaya ka dawo daidai kwana 30 kenan. Insha Allah ba matsala. Allah ya taimaka. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya.
Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan
Salamu alaikum. Alaikum. Barka da aiki.
Tita uban karatu.
Ya aikin?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Sannu da aiki.
Ka zauna mana kafin gama karasa wannan abu.
A'a, ai ba zama ba ne ya kani. Larura ce take tafi da ni. Yar wuri na jaririya ba lafiya. Ana neman kimanin ₦20,000 da wani abu a asibiti. To shine na ce bari in zo in gani ko zan samu aron wannan kuɗi. In ma ta kama na ba da jingina, sai na ba da jingina a ajiye, in aka dace sai a da aka.
Ka san kasuwar ce wallahi babu ciniki. Matsalar kuma da dai a ce kuɗin naka ba su wuce 3,000 ba. Shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To akwai wata shawara guda ɗaya. Me zai hana ka karyar da babur ɗin naka a karɓar maka 20,000 ɗin? Babu ciniki ai a kasuwar.
Wallahi duk inda za ka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba, Mutari.
Ala Ayuba.
Wani hali ya ta take ci?
Yarinyar ki sai dai ki haƙuri, ta koma ga Ubangijinta.
Salamatu, me haka?
Shikenan ka kashe min yata ka ji daɗi. Wallahi Mutari, ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai.
Kada ki yanke hukunci a cikin ɓacin rai. Allah shine shidata tun da na fita neman kuɗin nan nake, amma
Kaga da Allah malam, dakata mu. Shikenan kai kenan da kafa hujja akan talauci. Ko yaushe maganar ka akan talauci. Wallahi Mutari, ba zan iya ba. Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni, Mutari.
Salamatu, me yake damun ki? Ya za ki ringa zuwa da wannan kalaman?
Wallahi na rantse da Allah Mutari, idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce. Ka sake ni Mutari, ka sake ni. Na ce ka sake ni, na ce ka sake ni, ka sake ni.
Haba baiwar Allah. Mutuwan ya akan ki aka fara, ya kamata ki haƙuri mana.
Gidan da aka ta mutu. Saurara mu. Lokacin da ya ta za ta mutu kin hana ta mutuwa ne? Da za ki zo kina min irin wannan magana. Ki saurara mu. Wannan ba Allah tun da na aure shi a cikin bakin ciki nake, a cikin talauci na rayu, a cikin talauci nake komai a rayuwa. Don haka sai ya sake ni.
To fa.
Tare ka sake ni. Na ce maka ka sake ni.
Ki haƙuri Salamatu. Komai mai wucewa ne, kuma wannan zai zo ya wuce.
Babu wani abin da zai wuce. Haka zaka ta dawwama har abada. Don haka ya zama dole ka sake ni.
Ni ba zan sake ki ba. Domin baki da kowa bayan ni.
Ba gaskiya ba ne. Gara na kasance ni kaɗai, na rayu ni kaɗai da zama da matsiyaci irin ka. Saki kuma ya zama dole ka sake ni. Allah sai ka sake ni. Idan ka haifi ɗan halak a cikin Lami, wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa. In dai kai ɗan halak ne, ɗan sunna ne kai, ka dawo ka sake ni.
Hakika Salamatu, tabbas ni ɗan adam ne. Don haka na sake ki saki ɗaya.
Na gode maka. Na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi Allah. Allah, na gode maka.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina. Su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin
Menene amfanin zamana a cikin gidan nan?
dan a gane zance
Ci gaba da kasancewa ta a cikin gidan nan masifa ne.
hidima nake kasa wannan.
Tunda na rasa komai nawa, na rasa uwata, na rasa ƴata, gashi na rasa matata.
Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.
Maula Tasiri Maula. Maula Tasiri Maula. Maula Tasiri Maula.
Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida, sannan kuma na ci gaba da karatu.
Maula Tasiri Maula.
Sakamakon bijirewa da mabarata da 'yan maula suka yi wa umarnin gwamnati,
Tasiri Maula.
sabon kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a na wannan jiha ya ba da umarnin a kamo dukkan mabaraci da 'yan maulan da ke kan titin wannan jiha.
Tasiri Maula. Maula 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 Maula. Maula Tasiri Maula. Maula
Yadda nake ganin fuskokinku cikin damuwa ya nuna ba kwa jin daɗin wannan kama ku da aka yi. Amma wannan shine gatan ku kaɗai da gwamnati za ta ba ku a matsayinku na 'yan ƙasa masu 'yanci. Akwai wanda suke buƙatar taimako sakamakon cewar ana cikin wani yanayi. Amma wanda suka shiga rigar bara da maula, wanda ta kai ga zukatan wasu sun mutu, wanda kuma ina ganin cewar wannan ba hanya ba ce da ya kamata mu bi. Wannan shine ya sa Gwamnati ta tashi tsaye domin magance wannan lamari. Kowane lokaci mai girma gwamna baya jin daɗi a ce ga mutanensa ko jama'ansa na zaune kan hanya suna bara ko maula. Hakan ta sa aka gina wannan guri saboda ku, amma kuka juya wannan guri baya, kuka nuna ba ku amince da wannan al'amari ba. Sannan ta ba ku jari da za a juya. Wasu daga ciki aka koya musu sana'o'in hannu, amma duka an zubar. Tabbas babu abin da ke cikin maula sai wulaƙanci da cutuwa ta rayuwa. A duk lokacin da na ga mabarata na maula a kan hanya, nakan ji ciwo a cikin zuciyata, wanda wani lokutan har yakan fito fili ya kasance cewar na kasa jure hawayen da yake zuba daga cikin idanu. Idan na duba da kaina kafin a kai ga illar da ita maula kanta take haifarwa, hakan ta sa ana so in ga al'umma sun kasance a cikin wannan mummunar ɗabi'a ta rayuwa. Ko cikin addininmu na Musulunci mun san cewa maula babban musifa ce, da ga malamai za su iya ƙara mana bayani akan wannan al'amari.
Salamatu, lafiya?
Zan matsa kusa.
A ce ina da isasshen lokaci
Na ga abin da idona yake gane min
da ni kaina ina da abin da zan faɗa muku
gaskiya ne kuwa?
wanda zai tabbatar mana da cewar wannan tafiya ta maula ko fara babu wani abu a cikinta mai amfani. Idan muka yi duba za mu ga cewar ko a ƙasar nan tamu kaɗai, Hausawa mu muke da ɗabi'a ta maula da barace-barace. Wani abin takaici, idan za mu je ƙasashen Larabawa inda shugaban halitta sallallahu alaihi sallama nan ce mahaifarsa, wannan abin takaici zai nuna cewar mutanen ba wani abu da muka sa a gaba sai barace-barace da maula, wanda ba daidai ba ne. Abin takaicin shine a cikin mabaratan nan akwai mutanen da suke da yadda ko kuma kuɗin da za su ciyar da kansu na fiye da shekara ɗaya. Menene zai samu mu manta da wannan baiwa da Allah ya mana har mu fito mu ce kuma za mu fito mu nemi wani abu? Haka na tabbata akwai wasu mu da wasu suna da wanda za su ɗau nauyin ciyarwarsu da kula da lafiyarsu da rayuwarsu har tsawon iya lokacin da Allah zai ɗau rayuwarmu.
Ina so na gan shi ne.
Wa za ki gani?
Wancan bawan Allah.
Na tabbatar a cikin mu ɗin nan ƙalilan ne suke da neman taimako, wanda zan iya cewa kashi 2 daga 100, wanda su ma kuma muna sa rai da fatan cewar masu kuɗi da masu mulki na wannan ƙasa ya kamata su juya domin mu ga cewar mun magance wannan larura take tare da mu.
Akwai saƙon da nake so na sanar da shi.
Baiwar Allah, idan wani abu kike so ki faɗa sai a sanar da shi.
Na'am.
Amma babban tashin hankalin shine ita kanta barar, menene ya sa ake yin ta, menene amfanin bara?
Allah sarki biyo Allah. Babu wanda zai iya isar min da saƙo gunshi. Saƙon da yake cikin zuciya na ya gamshe shi sai ni da kaina.
Ai ba ki samu ganin sa ba.
Idan har wannan ita ce al'ummar, za a bata abinci, za a bata wurin zama, za a bata malamai domin su kokkoya mana abin da ba mu sani ba, amma mun bijirce mun ce ba mu amince da wannan al'amari ba.
Ai ba ki samu ganin sa ba.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Wani irin ci gaba kuke tunanin za mu samu a duniya daga maƙwabtanmu zuwa ƙasashe da suke kusa da mu, suke kallon mu a matsayin mutanen da suke da matacciyar zuciya, ko muka sa kanmu a cikin wani yanayi mara daɗi irin wannan? Tabbas cikin kowace al'umma akwai mutane masu buƙata ta musamman.
Dan Allah.
Ba zai yiwu ba.
Yanzu mu ɗauki misali
A'a, wallahi ƙarya kuke yi, tunda na ƙara
Wallahi ba zai yiwu ba.
da jihohin da suke kusa da mu, ba na tunanin na taɓa ganin wani Akan titi da kwano yana bara ko yana maula yana cewa ban da
so nan sai na gan shi. Wallahi sai na Baiwa Allah, yaro, yaro.
Ai ba za ki gan shi ba.
Kina motsawa sai na rafka miki.
Wallahi ba ki gan shi
Wallahi sai na gan shi.
Wallahi ba za ki gan shi ba.
Jama'a, kuna ji ba zan gan shi ba ko? Wallahi sai na gan shi. Wallahi sai na ga wannan, sai na gan shi.
Ba za ki gan shi ba.
Ku bar ta ta ƙaraso, ku bar ta, ku ƙyale.
Ranka ya daɗe, ka san ta ne?
Matata ce. Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida, sannan kuma na ci gaba da karatu. Bayan na kammala karatuna, wannan yasa aka yi promotion, aka canja min ma'aikata, na koma ma'aikatar ilimi. Wannan ya sa na samu ci gaba har na kai matsayin da na kai a yanzu na kwamishina. Ina zaune da iyalina cikin kwanciyar hankali, amma ke fa Salamatu?
Haka ne, ni ma shaida ce, domin ni ma na zama misali ga masu irin wannan halayen. Tunda na rabu da kai ban sake ganin haske a cikin rayuwata ba. Abin da zan ci ko na sa yana gagara na. Sanadiyan haka ne na shiga duniya ido na a rufe ina neman ka domin ka yafe min, ka gafarta min abin da na maka, amma ban same ka ba. Sanadiyar haka ne na ɗauki kayana na koma wajen Inna Mero domin na zauna a wajenta. Inna Mero ta gaya min ba za ta iya riƙe ni ba saboda ita ma da bara take ciyar da kanta. Sanadiyan haka ne na ɗauki kayana, muka haɗa kaya muka tafi Lagos, muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Kai, idan dare ya yi, 'yan cirani da masu gadi su suke shigowa inda muke zaune, sai su ɗauki kuɗaɗe su ba mu da. Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na rasa wanda zai taimaka min a can. Sanadiyan dawowa na nan kenan. Mutari, na sha wahala wajen haifan wannan yaron. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala. Ban tsinci komai ba a cikin rayuwata sai da na sani da wahala. Me amfanin rayuwata? Na kasance abin Allah wadarai. Na zama izina ga masu irin halayena. Me riban baran da na yi? Me riban maulan da na yi? Ba su da amfani a wajena.
Ya isa daina kuka, wannan ita ce jarabawa ki. Mutane da dama irin ki suna raina abin da Allah ya musu, suna hangen na wasu daban wanda Allah shi ya kaddara musu haka. Wannan kuma ba komai ba ne illa mutuwar zuciya. Ko inda ta bara mai amfana mata banda mutuwar tsakiyar titi. Ta
Tana nan, bari in kira miki ita.
To, kira min. Yanzu nan gidan Muktar ne? Allah buwa ya gagara misali. Shi Muktar zai iya mallakan wannan.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Ina gajiya?
Wa, baiwar Allah, ban waye ki ba, daga ina?
Tare da fi'e muka zo. Sunana Salamatu, tsohuwar matan Muktar. Kuma ‘yar uwarsa ƙwaya ɗaya dal.
Ayya, Allah sarki, kin yi sa'a. Ko yana gida. Bari in je in kira miki shi.
To, na gode, na gode sosai.
Salamatu, me kuma ya kaki nan?
Ya Muktar, na dawo nan da zama. Domin nan ne kaɗai ya fi cancanta da na zauna.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake, ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In Zo in muku alkhairi shine fatan raina. Amma kun fita kuna ta bara, yaya zan da raina? Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.